أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آية a cikin Fatiha. Wannan ittifaqan dukkan al'ummar musulmi sun yarda cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce saukakkiya daga sama. Kuma a wajen labɗin Alƙur'ani da ya sa masu ayoyi sai aka sa ta ayan farko a Fatiha. Amma sauran surorin Alƙur'ani ba a sa ta a matsayin ayan farko, sai dai a rubuta ta kawai, sannan sai kuma a rubuta aya ta farko har ya zuwa ta ƙarshe. Amma a Fatiha ayan farko ce. Don haka ne ma akan wannan ya zama lazim a wajen karatu a sallah dole mutum ya karanta ta. Har in ya karanta Fatiha daga alhamdulillah rabbil alamin bai ce Bismillahir rahmanir rahim ba, to Fatihansa bata kammala ba. In kuma ka Fatiha bata kammala ba, to sallah bata yi ba. Saboda lazim ne a tsorin a raka'o'i biyun farko na salloli wanda sallolin farali ya zama an karanta Fatiha da sura. To Fatihan nan kuma basmala aya ce cikin ayoyin sura din. Ana ce mata Fatihatul Kitab, wato duk da ita aka buɗe littafin din. Ma'anan bismillahi shine da sunan Allah. Inda da rubutun larabci ne da ainihin zai zama tsakanin ba da sin ɗin nan akwai alif, wato da ismi kenan, ismi kenan, sai aka sa bi sai ya zama bismi. To amma a rubutun Alqur'ani an shafe shi saboda yawan maimaituwansa. Amma a sauran wurare kaman bismi rabbika, iqra bismi rabbika allazi khalaq, bismi rabbika al'ala da sauran ire-iren su ana sa wannan alif din. Amma a Bismillahir rahmanir rahim bai zo ba. Akan share shi saboda yawaitansa. Amma dai abin da yake nufi kenan da sunan Allah, ma'ana kamar muna farawa da sunan Allah. Ana cewa Allah suna ne na jalala, sunan Allah ta'ala wanda yake banta da shi. Asalinsa an tsago shi ne daga ilah, aka yi masa ma'arifa, amma ya keɓanta da Allah ta'ala kawai. Ba a ce ma wani Allah a ma'anan kamar sunan sifa al misali, ko da ko mushrikai na bauta masa. Wato da mushrikai suna bauta ma wani gunki, ba za ka ce wannan gunkin shine Allah su ba, zai zama kuskure, sai ka ce shine ubangijinsu, shine ilahinsu. Amma inda zaran ka ce Allahu, to Allah ta'ala kawai kake nufi. Wato kamar sunan mutum ne, kamar suna Muhammadu masala, sunan mutum ne, suna alami. Wato ba za ka ga waɗansu mutane suna da manzo ka ce shine Muhammadun su ba, ba sifa ba ce, ballantana har ya zama za a yi amfani da ita a wasu. Wato Allah ta'ala sunansa ne, ba zai yi ka ce ma wani abu Allah ba. Ko da mushrikai na bauta masa, sai ka ce ubangijinsu ko gunkin ko abin bautansu. Zai iya ɗaukan ilah a cikin haka nan ma, haka rabb ma shi ma yakan zama haka nan. An ce rabb tare da ilafa zai zama sunan wani, yana iya zama wajen wani, a ce rabbul dar ko rabbul manzil ko rabbul abd. Amma rabb kawai aka yi shiru, to shi Allah ta'ala ne. Ar-Rahman da Ar-Rahim duka sifofi ne biyu da aka, sunaye biyu da aka tsago su daga sifa guda, ita ce rahama. Sai dai kamar yadda nan ya kawo ruwayan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa ya ce Ar-Rahman ismun khasun bi sifatin ama, war Rahim ismun amun bi sifatin khasa. Wato Ar-Rahman sifa ce keɓantacciya da sifa da suna ne keɓantacce da sifa ami ko kuma sifa ama. Rahim kuwa suna ne ami da sifa keɓantacce. Duk rahama ce, rahama tausayi kenan. Wato Ar-Rahman da Ar-Rahim ainihin duk ma'anansu ɗaya ne. Allah ta'ala mai tausayi ne, mai jin kai. Sai dai Ar-Rahman yana nufin wannan tausayin nasa ya haɗa kowa da kowa, ya haɗa da kafiri da mumin, da kowa da kowa yana samun rahamaniya. Amma Rahim sifan tausayi ne keɓantacce, wannan sai ga mumini kawai. Kaga Allah ta'ala Ar-Rahman ne a duniyan nan, ga kowa da kowa, amma ar-rahim ne a lahira, domin mu'mini ne kawai za su samu wannan rahama ta tasa wanda take keɓantacciya ga mu'mini a aljanna. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. A ɗazu na magana rabb, in aka ce rabb kawai aka shiru ya ke banta da Allah ta'ala. To rabbil alamin ma kuma gashi an sifar an ilafta da abin da yake Allah kawai ke da wannan. Ubangijin halittu duka kenan. Alam shine halitta, wato duk abin da yake samanne gashi sunan sa alam. Don haka ana kiran kamar duniyar nan da muke zaune a ciki sunan ta alam. Wata ma alam ne, rana ma alam ne, kowane tauraro ma alam ne. To kuma alami ne yana nufin waɗannan talikai kenan. Taliki asal da Hausa dai shi ya sa ya kuskure ne, amma dai ya riga karbu. Ba Bahaushe yana cewa taliki, yana tsammanin asalin taliki haliki ne. To amma sai Bahaushe ya kuskuren bashi ma'ana, ya ce taliki shine abin da aka halitta. Mahaluki ne ya kamata, mahaluki shine abin da aka halitta, halik ko Allah kenan, maliki kenan. To amma dai kuma dai tunda Hausa suna cewa taliki, suna ta gana wannan rubutu haka an ce wannan duniyar ga taka wanda ka talita, wato tsohuwar Hausa. To sai na fahimci talita din na ma'ana ka halitta kenan. To sai kuma aka ce taliki, to shi kenan taliki dai shine abin da aka halitta, alami na talikai kenan. To alhamd shi ma ya zo da ma'arifa, ma'ana duk yana da jumlan yabo gaba ɗaya ya tabbata ga Allah ta'ala ubangijin dukkanin talikai. Alhamdu yabo ne wanda ake yi da baki, kuma shukur kuma kamar godiya kenan wanda ake yi shi ma da zuciya da baki, sun dan bambanta. Ar-Rahman Rahim ma'anansa ya riga ya gabata, su ne daidai kamar da suka zo a basmala, siffan rahmar Allah ta'ala wanda ta haɗa kowa da kowa da wanda ta keɓance da wasu. Maliki yawmiddin ana karanta har wala da maliki. In ka ce maliki mai iko da kenan, maliki kuma wanda ya mallaka. Ana ce ma basara ke malik. Idan ka ce malik kamar ka ce shine sarkin ranan sakamako, a yawmiddin ranan sakamako. Shi ya mallaki ranan sakamako ko shi ne ke da iko ranar sakamako, duk ɗaya ne. Yau ne wato ranar sakamako kenan, ranar da za a sakanta ma mutane kan abin da suke aikata. Iyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa. Ainihin iya shine maf'ulin na'budu. Ka kuma na ka dai kiɗabi ne, ba shi da mahalli a irabi. Ma'anansa na abuduka, amma kuma sai aka gabatar da maf'uli iyaka da farko, sai zama to shi ya fi ƙarfi, wato ma'ana kai kadai muke bauta. Wa iyaka nasta'in shi ma shigen wannan, kuma wajen ka kadai muke bi dan taimako. To ihdinas siratal mustaqim yana da dangantaka da ayan da ta gabata. Wajen ka kadai muke bi dan taimako. To ga taimakon da muke biɗa wajen naka, shiryatar da mu tafarki madaidaici, shine abin da muke biɗa wajen ka. Wajen ka kawai muke neman taimako. To taimakon kuma shine muna da ɗan wajen ka kawai muke neman ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To la shakka ko wannan tafarki madaidaici zai zama shine wannan hanyar sanin wannan addini mai ƙaƙƙi da yin aiki da shi. Siratal ladina an'amta alaihim, wannan kuma sirat ɗin nan kamar badalin sirat nan farko ne. Idan sirata, ka shirya da mu tafarki, to sai kuma ka ce siratal ladina, wato tafarkin waɗannan da an'amta alaihim, kai ni'ima gare su, kai ni'ima gare su da kyawawan ɗabi'u da arziki da shirya ya zuwa gaskiya da kuɓuta daga fushinka. Sai ma ya zo da ghairul maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su, ma'ana ba tafarkin waɗanda aka yi fushi da su ba. Wato fushin Allah kuma yana nufin Azabansa kenan, wato wanda ba wanda suka cancanci saukan azaba daga gare ka ba, wala dalin, ba kuma tafarkin batattu ba. Duk sirata ne, wato idan sirata siratal ladina an'amta alaihim ghayra siratal maghdubi alaihim wala siratal dhalin. Wato ka shirya da mu tafarki madaidaici, tafarkin nan na waɗanda kai ni'ima gare su, ba tafarkin wanda kai fushi da su ba, ba kuma tafarkin batattu ba. Batattu a cikin addini kenan, wanda suka karkata gabarin gaskiya. Masu fasara sukan ce ainihin wanda aka yi fushi da su su ne Yahudu, waɗanda suka ɓace kuma su ne Nasara, ko duk wanda suka yi kama da su.